Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da sabon kwamitin da zai magance matsalar yajin aiki da ya addabi Najeriya. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane 'yan sa kai 63 a lokacin da suka kai musu hari a jihar Kebbi. Wata babbar kotu da ke babban birnin tarayya Abuja ta tsige gwamnan jihar Ebonyi da mataimakinsa daga kan kujerunsu sakamakon sauya sheƙa daga jam'iyyarsu. Wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane biyu tare da yin garkuwa da wani shugaban cocin Katolika da ke kudancin jihar Kaduna. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Talata, 5 ga watan Sha'aban, shekara ta 1443 bayan tsaifeyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Maris ɗin shekara ta 2022 miladiyya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kafa sabon kwamitin da zai yi nazari game da yarjejeniyar da gwamnatin baya ta shekarar 2009 ta ƙulla da malaman jami'o'i ta ƙasa, ASUU. Kwamitin zai yi aiki ne domin ganin an magance matsalar da suke sanya tafiya yajin aiki a Najeriya. Ministan Ilimi na Najeriya, Malam Adamu Adamu, shine wanda ya ƙaddamar da kwamitin, kuma kwamitin mutum bakwai ne za su yi aiki a cikinsa. Ministan ya kuma yi kira da kwamitin da su tsaya su yi aiki tuƙuru don ganin an kammala aikin cikin watanni 3 masu zuwa domin magance matsalar yajin aikin malaman jami'o'i da suka tafi. Malam Adamu Adamu ya bayyana cewa gwamnatin baya da gwamnatin da ƙungiyoyi ta zauna da ma'aikata daban-daban na jami'o'i, amma aka kasa cimma matsaya. Ƙungiyar ta ASUU ta tsunduma yajin aikin ne tun a watan Fabrairun shekarar 2022 sakamakon rashin cika musu alƙawuran da gwamnatin tarayya ta gaza biya musu. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane biyu tare da yin garkuwa da wani babban shugaban cocin Katolika mai suna Rabaran Joseph Ikeke a wani yanki da ke kudancin jihar Kaduna. 'Yan bindigar sun shiga yankin ne da misalin ƙarfe 1 na daren yau Talata. Wani mazaunin garin mai suna Samson shine wanda ya shaida wa jaridar Daily Trust faruwar lamarin, inda ya ce 'yan bindigar sun bar yankin ne da misalin ƙarfe 2:30 na daren. Samson ya ƙara da cewa mutane biyu da 'yan bindigar suka hallaka masu gadin gidan rabaran ɗin ne. Wani maƙwabcin babban faston shi ma ya bayyana cewa maharan sun yi garkuwa da wata mata da 'ya'yanta biyu. Kakakin 'yan sandan jihar ta Kaduna, Muhammad Jalige, ya bayyana cewa da zarar sun kammala bincike game da faruwar lamarin, za su ba da cikakken bayani akan faruwar lamarin. Aƙalla 'yan sa-kai 63 ne suka rasa rayukansu a lokacin da 'yan bindiga suka kai musu hari a jihar Kebbi. BBC Hausa ta rawaito cewa 'yan sa-kan sun rasa rayukan nasu ne a yayin da suke gudanar da sintiri a kan 'yan bindiga da suka addabi yankin nasu na masarautar Zuru. 'Yan bindigan sun yi wa 'yan sa-kan kwanton ɓauna ne a kan bishiyoyi, daga bisani suka buɗe musu wuta, inda nan take suka hallaka su. Waɗanda 'yan bindigan suka hallaka suna daga cikin ƙauyukan da ke kusa da masarautar Zuru, wanda suke ƙoƙarin ganin sun magance matsalar tsaro a yankunansu. Har ya zuwa yanzu jami'an tsaron jihar ba su ce komai ba game da faruwar lamarin. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Wata babbar kotu da ke babban birnin tarayya Abuja ta tsige gwamnan jihar Ebonyi da mataimakinsa daga kan kujerunsu sakamakon sauya sheƙa daga jam'iyyarsu ta PDP zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Alƙalin kotun ya tsige su ne a yau Talata, inda ya bayyana cewa sauya sheƙar tasu ya saɓa da kundin tsarin mulkin Najeriya. Alƙalin kotun ya kuma buƙaci mambobin majalisar su 15 da su sauka daga muƙamansu bisa sauya sheƙar da su ma suka yi. Mai shari'ar ya ɗauki matakin hakan ne a lokacin da jam'iyyar ta PDP ta maka gwamnan da mataimakinsa a kotu kan ficewa daga jam'iyyar ta PDP. Alƙalin kotun ya ƙara da cewa ƙuri'ar da gwamnan na Ebonyi ya samu a zaɓen ranar 6 ga watan Maris ba zai yiwu a bar wa jam'iyyar APC ba, domin haƙƙin jam'iyyar PDP ne kuma doka ba ta ba da dama a mayarwa da wata jam'iyya ƙuri'un ba. Alƙalin ya ce ƙuri'ar da gwamnan suka samu a jam'iyyar Alƙalin ya ce ƙuri'ar da gwamnan suka samu ƙuri'ar jam'iyyar ce da kuma mutanen da suka kaɗa ƙuri'un, don haka kundin tsarin mulkin ƙasa bai ba da dama a miƙa wa wata jam'iyyar ƙuri'un ba idan ɗan takara ta ya fice daga jam'iyyar. Mai shari'ar ya ƙara da cewa gwamnan da mataimakinsa ƙuri'un sun haramta a gare su, kuma ya ce musu daga yanzu gwamna da mataimakinsa su daina amsa sunansu na gwamna da mataimaki. Kotun ta kuma umarci hukumar zaɓe INEC da ta karɓi sunayen mutanen da za su maye gurbin gwamnan da mataimakinsa ko kuma ta sake wani zaɓen domin maye gurbinsu kamar yadda sashi na 177C na kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Sama da mutane biyar ne suka rasa rayukansu sakamakon wani mummunan hari da mahara suka kai musu a wani ƙauyen Fakfa da ke kusa da Sarkin Fawa cikin ƙaramar hukumar Muyun a jihar Niger.
'Yan bindigar sun je ne a kan babura, inda zuwan su ke da wuya suka buɗe wuta da harbe-harbe a kan mazauna garin da misalin ƙarfe 10:30 na daren jiya Litinin. Maharan sun yi sanadiyyar jikkata mazauna garin tare da yin garkuwa da mutane da sace dabbobinsu masu tarin yawa. Kafin harin Fikfai, 'yan bindigar sun fara zuwa ƙauyen Injita da Tibani, inda suka yi garkuwa da mutane da dama, ciki har da dabbobinsu. Sakataren gwamnan jihar ta Niger, Alhaji Ahmad Ibrahim Matane, shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce har ya zuwa yanzu ba su samu rahoton adadin mutanen da lamarin ya rutsa da su ba. Sakataren ya ƙara da cewa 'yan sintiri da jami'an JTF sun fafata da 'yan bindigan, hakan ya sanya 'yan bindigan suka tsere. Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashen Musulmi ta Duniya (OIC) ta bayyana cewa za ta taimaka wa Jamhuriyar Nijar domin ganin ta magance matsalar da ta addabi ƙasar. Sakataren ƙungiyar Hussein Ibrahim Taha shi ne ya bayyana hakan a fadar gwamnatin jihar a jiya Litinin a ziyarar da ya kai wa shugaban ƙasar Mohamed Bazoum. Ziyarar ta sakataren ta ƙunshi samar da hanyoyin da za su ƙarfafa musulunci da kuma samo hanyoyin da ƙasar za ta fita daga halin da take ciki. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasar ya bayyana cewa Jamhuriyar Nijar ta shirya tsaf domin goyon bayan ƙungiyar ta OIC a dukkan abin da ta sa gaba. Shugaban ƙasar ta Nijar ya ƙara da cewa suna buƙatar ƙungiyar ta shiga cikin sha'anin tsaro da ya addabi ƙasar da kuma tashin kayan abinci da ake samu a yankin Sahel da kuma tafkin Chadi. Ɓangarorin biyu sun tattauna dangane da abin da ya shafi ƙasashen musulmi da kuma gudunmawar da ƙungiyar ta OIC take takawa wajen magance matsalar tsaro da take addabar wasu wurare domin ganin an magance matsalar da ta addabi da ta samu duniyar musulunci. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ruwa abokiyar aiki Amina Tahir Muhammad. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.